Wai me yake faruwa da 'yan matasan nan namu ne na yanzu?
To.
Me ya tare? Ku yi haƙuri mana kai iyaye.
Na'am.
Ina ba da shawara da Allah a sauƙaƙe wannan fitintunin na aure. Kawai a riƙa aurar da yaran nan. In ma ba ku aurar da su ba, ba abin da ba sa yi. Yanzu kai yanzu.
A malam, a ka nuna ni?
Eh?
Kai dai misalin ka kawai. Ina jin ka. To, Eh.
Eh? Yanzu matasan nan da 'yan matan nan sai dai addu'a.
Yawwa. Allah ya shirye mu.
Wallahi Allah kada ya san abin da ake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai dalle rediyo ce nan.
Eh.
Ba zan faɗa ba, kar a ce na kwayo 'yan matasan nan matan.
Na'am.
Amma ƙalla ne suke, aƙalla ƙarancin mata ne a yanzu suke kai bantansu.
Na'am. Gidan miji?
Gidan miji. Kaɗan.
Ah. To malam, ah.
Lauya. Lauyan mata.
Ah, ba wai maganar lauya ba ne.
To ni ma ba za ka zura ni ba. A ce yanzu in janye magana. Wallahi ba zan janye ba.
Wai salam malam, malam dakta malam to salam, barka da dakta malam, ni kuma kana burge ni. To amma abin tambaya a nan, mace ce ko namiji shi ne ban sani ba.
Ni ma ban sani ba.
Idan to To ana kana da burge shi wanda aka turo da saƙon.
Sai ka kira mana waya an tashi.
A wannan kuma aka ce salam malam, I mean an min baiko.
Na'am.
Amma kuma na ga wata ina santa. Malam, a ban shawara.
Shedan ne yake zuga ka. Ya haƙuri ka riƙe ta taka. Malam, ai beautiful was not born ake cewa komai turawa. To ban sanya ba.
Amma in sun ce engagement is not marriage.
Eh, amma dai ai kuma za a yi yaudara.
Na'am.
Daman ai duk wanda za ta yi aure.
Na'am.
Kaga ta aure ka bata samu wanda ya fi ka ba ne.
A malam ya.
Ai haka magana take.
Ta ga za ta yi aure, ta ga ta aure shi.
Mace Eh. A wai kai ai abin
A to malam, ka dafa ni ka ce ta.
Ka ce kai zo kake duka ɗauka.
Ayo a to.
A ɗabi'ar mace.
Na'am.
In dai kaga ta aure ka.
Na'am.
Wallahi.
Na'am.
A kaso kamar 100, 80 ba su samu wanda ya fi ka ba ne. Da yawa waɗannan 'yan matan suna auren mazajen ne saboda ba su da wanda ya fi su.
Na'am.
Yanzu wanda ya fi su, yanzu ni ina zuwa.
Sai ka kasa ni?
Ha ba tun ma yaushe.
A'a.
Mu kullum mota zan bata.
A'a. To malam, in ta bani fa?
Wato kaya ta. Wallahi cewa ga yaudara ta za ku yi. Iye, kaga ba ka zo da wani karatu. Akwai ba soyayya. A ba kai ka bata, ita ta ba wancan.
Shi ne ai.
Inna lillahi wa To amma duk da haka matan ko da da soyayya, malam, mace gaba ɗayan ta yar kirkiri ce.
Wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
Tana son kyale-kyale.
Na'am.
Shi yasa zaka ga ita tun tana yarinya ana ta haɗa mata abubuwan kyale-kyale, sarƙoƙi, wane ne. To duk wanda ya zo mata da kyale-kyalen nan sai ya yaudare ta. Duk yadda kuka kai ga soyayya, wanda ya fi ka na zuwa, a kaso 20 ne suke riƙe amana su ce soyayya kawai. Amma 80, haba, shekara 3 za ku yi da yarinya. Amma wani na zuwa, ɗan majalisa yana zuwa, ko kuma a ce iri na ne yanzu. Ka san ai ba za mu riƙa wulaƙanta kan ba kai. Kai ko a ce ɗan jarida ya zo daga Express. Ka je da mijek ɗinka abin ɗaukar rahoto.
Na'am.
Ka gane?
Eh.
Ka riƙa nuna mata ɗan jarida.
Ni ɗan jarida ne.
To kaga
Ina ɗora min nauyin kira ka.
Sai ka san irin magana da zaka za ta san irin magana da za ta
Ka je ka an yi wani kuskure. An yi rahoto a layin su ba daidai ba.
Wala ɗauka
A ce ka shigo gida.
Ko ta ce to ai da kai saurayi na ɗan jarida ne, kwatan mata cike mai kira wa soke laifi. Kai ga shugaban yaɗa labarai.
Ka san kuwa akwai wani shiri da nake wanda ya shafi irin wannan a za ce to Allah da ya kyauta.
To kaga to idan
Wallahi malamai irin ku sun fi daɗin soyayya kan ɗan jarida.
Kuma yaudaran ma ake yi. Ni yanzu ina gaya maka, wallahi an wanke ni da yawa.
A ba wala.
Wallahi.
To ku nan na ga addu'a da kake bayarwa din ta mallakan.
Wallahi mata sun wanke ni da yawa. Shi yasa yanzu na ba da ko kwadala. Na zuba data ban san adadi ba. Hatta yi nake zuba.
Subhanallah.
Allah mana rahama.
Amin amin.
To kaga me muke cewa ne ma?
Eh, ana magana akan ita wannan masoyiya da kake magana cewa zai iya ma turowa ko kuma ya ce mata a'a ma an idan ya taɓa.
Yawwa. Yaudara. Allah ku daina bari ana taɓa taɓan nan. A daina, wallahi matsala ne. Kawai in za a yi aure a yi aure, iyaye ku sauƙaƙe maganar. Ni yanzu zan yi aure insha Allah.
Na'am.
Kai
Zai je ko gidan uku Ko gidan biyu.
Na ce kwarkwara zan nemo arewa gidan huɗu. Yayi wa matashi na, kana nema ka kai ni kamar ni.
Amma da akwai fa matashi, akwai saurayi.
To ni tsoho ne. Ni na gaba haɗa baki aka da kai na ga kake nema ka kashe min aure.
Allah ya kara mana lafiya.
Amin.
Na'am. Ita dai yanzu wannan kenan ta yi karatun ta nutsu.
Ta yi ta nutsu da duk wadda take saurare. Masu yaudaran nan, kashe murya, magana hanci hanci. Wallahi mayaudara ne. Duk wanda zai kira ki na kusa da shi ba zai riƙa jin me yake faɗa ba. Ana wani nishi a maganar. Ana wani kai inna lillahi wa inna motsa miki sha'awa yake. To daga nan ko baby, yaushe za mu haɗu? Ku haɗu ku yi me? Kawai ai aure. To sai na tuna abin da nake son faɗa. Ni yanzu in zan aure. Kana ji na?
Ina jin kamar.
Ba na son wuce wata 3. Ni ban yarda da doguwar soyayya ba.
Malam.
Ai ban yarda da ita ba.
Wata 3 fa.
Wata 3 to karkari an matsa wata 6.
Na'am.
Ai ni ban yarda da duka ɗaya wani zai ma a gindin kunne.
Delay is dangerous.
Ai is more dangerous. Ka wai reno, waye zai reno?
To amma malam, ai wai za a fahimci juna.
A wata 3 zan fahimta. Ni da ina cewa ai karatun ta nutsu ake. Wai me ya fahimta junan ne? Duk wanda kika zauna ka zauna da ita sati 3, 4, 5 za ka fahimci wace ce ita in kana da ƙwaƙwalwa. Wanda bai da ƙwaƙwalwa ne sai su shekara 7 bai gama gano halin wanda yake tare da shi.
Malam kenan a to Allah ne.
Faɗi me kake so?
A ai wani zai iya cewa to ai fahimtar junan shine a ka ce za ka sa mata zobe ka ga kaurin hannunta, ta tashi ka ga mazaunanta, kafarta, idanta da wuyanta da makamantansu. To idan kata hijabi take sakawa, ina ganin za a yi wata 6 ma ba.
Wannan ai makafi ne masu wannan kallon. Wajen ka kalli mace me zaka gani a nan? Ba nan ake kallo ba, kallo na ilimi ake yi. Idan tana da sha'awa, akwai abubuwan da zaka kalla. Fuskarta, a fuskarta zaka gane macen tana da sha'awa ko ba ta da sha'awa.
In ba ka da ita kai kawai.
To kai ka san fitina ka auro kanka.
Na'am, na'am.
Ka je ka auro mace mai sha'awa, kai baka da sha'awa, zaka sa ko ta riƙa zina, ko ta riƙa yin masturbation da kanta, ko dai kullum ta riƙa ma kuka. Na ji yanzu akwai kes ɗin da aka kai wata hukuma da take kula da harkokin aure. Mace take cewa da hukumomin, gidan nan ba fa abinci. Mijin ya ce billahi lazi da abinci, ga shinkafa, ga kaza, ta ƙara wallahi ba abinci. Babu. Ɗaya daga cikin ƙwararrun ya gane me take nufi, aka ce mata ku koma gefe. Tana bayani aka ce eh to akwai matsala, kai an baka shekara 1 je ka nemi magani. Ko mace ba abinci take buƙata ba malam, ka iya biya mata buƙatar ta don kar ta halaka.
A shimfiɗar aure?
A shimfiɗar aure. Ka ba ta
To malam, ita ba ta da haƙuri?
Haƙuri? Za ka ga haƙuri. Sai ka kana fari kaga tana kawo ma ƴaƴanka suna yalo yalo baƙaƙe baƙaƙe. Kai magana ta ce laifinka ne.
Na'am.
Malam, in kana son ka riƙe gidanka. Amma sauran ƙabilu in kana da wannan matsalar, ƴaƴa 7, 6 ba duk ba naka ba ne.
An taimake ka?
Eh, an taimake ka ba. An turo ma, an kawo ma wanda za su bige ka. Saboda haka mu Hausawa matan namu suna da haƙuri, mazajen ba sa musu abin da suke so, amma kuma sun haƙura ba su yi wani abu ba. Sakamakon ai akwai wannan gwajin NDA ake cewa ko DNA?
NDLEA.
A kai ma dai NDLEA fa kake kira.
To ai wai ba hana shaye-shaye ba? To malam ni ina Na'am.
Wannan gwajin Gwajin nan da ake naɗa, ni ma dai ban san A hankaɗa type.
Budget type ake cewa ko?
NDA makarantar sojoji ce. DNA, to ina ga DNA.
To na.
Likitoci ku yi haƙuri mun ɓata muku suna.
Da malam rigar da take jikinka. Ai rigar da take jikinka.
To ga ba allura nake yi.
Na'am.
To saboda haka wannan abun gwajin da ake yi.
Na'am.
In an gwada da yawa zaka ga Hausawa duk 'ya'yansu ne.
Na'am.
Amma sauran sai ga ba nasu ba ne. Wala duk mutumin da bai san yadda zai ya kula da matarsa ba yana cikin haɗari. Musamman ka ɗauki babban waya ka ba matarka. Ai ka kashe kanka. Ga matan nan suna soyayya Da wani.
Da wani? A'a, ba su kyauta ba. To amma me yasa mijin ba zai mamaki yarinya ba?
Ya kama ke ta. Police station. Wallahi ka duki yarinya wannan zamanin human right. Wa za ka doka? Ai wallahi sai lallashi. Ai akwai kes ɗin da aka je.
Na'am.
Ya zo gabana. An zo an kama.
An kama mutum a cikin ɗaki.
Na'am.
Na mace amarya ba a yi wata 3 ba.
Na'am.
Aka ci mimiyo su sai wajen hukuma.
Na'am.
Da ake tambayar ke a wani yanzu ya ce yanzu ke matan nan mijin nan me bai miki ba, ya miki kaza, ya miki kaza, komai ba matsala. Ta ce ba komai yayi mun ba.
Na'am.
Inda komai yayi mun haka ba za ta faru ba.
Na'am.
Miji ko ya sadda kai ƙasa ya ta kuka.
Ba ta kyauta masa ba.
Eh to ba ta kyauta ba, amma kai ma da laifinka. Saboda matan nan inda za su ci su koshi ba abin da suke buƙata sai wa sai namiji.
Na'am.
To ya kamata ka je ka koyi yadda za ka zauna da iyalinka lafiya.
Na'am.
Ka zo kana wani hargagi ka aje buhun shinkafa, ina
Amma ai malam a cewa aka yi in an je wajen ɗaurin aure, tunda shi ango yana wajen masallaci, tsofaffi suna cikin masallaci, amma ai kwallawa ake a ce da ci da sha da tufatarwa, ya aje mata abinci, ya mata sutura, ya ba ta gurin zama, ya sallame da
Allah bai sallame ta ba. Ita mace kai baka tattaunawa da matan. Matan sukan gaya mana ba duk idan loma ɗaya za ta riƙa yin tana samun buƙata ta shimfiɗa, buƙata ta biya. Ka san duk macen da bata samun wadataccen biyan buƙata cututtuka za ta yi. Wai ka san da cewa duk waɗannan 'yan matan zawarawa da 'yan mata da yau ciwon kai wai mara na da Allah duk aure suke so. Duk aure ne wani mace kai hata wasu da suke ta aljanun nan waye yarinya ta sassan are kuma ka mata aure shikenan ku gani. Iska duk da kwankwaman za ta koma lafiya lau. Amma yarinya ta riƙa ta yi aure, kai uba wannan ya zo ka ce ba shi ba, wannan ya zo.
Ya tana gida. Kwanan baya dama ka ce wai tana shiga ɗaki ta jugum ko ta fito waje ta ka harbin iska ko wasu abubuwa, idan da hali a aurar da ita.
Wallahi ku aurar da ita.
Na'am.
Idan yarinya bata fito da miji ba, uwa da ya ku haɗu ku taimaka mata Wallahi a nemo.
wajen neman miji?
Kuma ni ina mamakin wanda yake da kuɗi, kana da kuɗi, wai ka tsaya 'ya'yanka su ko munana ne.
Sai sun shiga?
Ba za su shiga ba?
A'a ba wala. A'a.
Inna lillahi. Ka san tasirin kuɗi kuwa?
Kuɗin me? Malam, ni yanzu an isa sai soyayya ta?
Kai ma faɗa kake. Ni za a kawo kuɗin ma kuwa. Sai dai ka ji kai da kanka za ka riƙa mala. A gaya musu yaushe ne ɗaura aure.
Allah ya ƙara mana lafiya. To, Allah ya rufa asiri.
Saboda haka akwai guraren da za ka kalla ɗin ka gane wace ce ita.
Na'am.
Fuska. Ka san fuska ita ce take nuna duk abin da yake cikin jikinka.
Yasa ake sa niƙab?
A'a ba wannan ba ba. Niƙab wannan masu sa niƙab ba duk yawancin su duk shekantaka waye sa su sa niƙab muna ta faɗa. Niƙabin fuskan mace ba al'aura bace. Muryar ta ita ce al'aura.
Na'am.
Akwai mace kyakkyawar da in ka kalle ta sai ka ƙara kallo ki sa niƙabi.
A'a bala a baƙaƙe?
Allah a baƙaƙe akwai kyawawan da ko kai yanzu in ka kalle su sai ka ƙara mai da ido.
Malam, ba zan ja da ku ba tunda ku malamai ne, amma dai ni
kaiwa kai uban musu ko kar baka ce a taya ka da addu'a ka faɗa wajen wata.
Ba malam. Ba. Ai Allah ne ya kiyaye, Allah ne ya taimake mu.
Ka rabu da ni ba na tsorata, ni na yi saranda.
A to ai kai ne kai saranda malam. Amma mu samari.
Mu kuma tsofaffi ba. Lallai. To kaga in mummuna ce ta sa niƙabi.
Na'am.
Amma fuskar yanzu idan mutum yana bakin ciki, duk yadda ya kai da kar a gane, da ka kalli fuskarsa sai ka gane.
Na'am.
Saboda fuska tana tona asiri. In yana murna duk yadda ya nuna baya murna sai an gane. Yanzu misali jaki ya harbi wani, sai farin ciki ya kama ka saboda an harbi wani da jaki. Duk yadda ka kai ga ɓoye wannan nan kalli fuskar ka sai an gane jaki.
Shi ko din da kai da ɓoyewar bai ji zafin harbin jaki ba. Shi ba sai an gane.
Kuna ba idan kuna ba ta da
ko da baka fushi ne.
Kuna ba yanzu kuna ba ta harbi mutum duk yadda ya kai ga daure
sai ya nuna.
Ha ba shi ɗin Ai bai san fuska ce za ta riga ta
Hasbunallah. Ko da a gidan surukansa ne.
Wala ko sai kai ko da ɗakin matarsa.
Allah ya samu dace, Allah ya kiyaye mu.
To inda haka ne, to zai yiwu in ka kalli mace akwai abin da ake kallo a fuskan mace, in tana da buƙata da yawa zaka gane.
Na'am.
Duk matar da malamai suka yi magana na fannin aure, duk matar da take yawan kallon ƙwayar idon mutum, To alama ce da tana zai yiwu tana da yawan sha'awa. Duk matar da zaka ga tana yawan ciza leɓe ita kaɗai, alama ce wannan matar a ɗabi'a tana da yawan
Ba magana sai ta jambaki.
A wani ne kawai taunan leɓe ita kaɗai.
Na'am na'am.
Duk matar da zaka ganta tana yawan wasa da gashi, sai ta ɗauko tana ta gyara gashin ta ita kaɗai. San yawan kwalliya kullum jikin madubi a gyara nan, tana da yawan sha'awa. Duk matar da zaka ganta tana da ɗumin jiki, zuciyarta tana yawan bugawa tap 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 tap, zuciyar tana kuma harba jini zuwa sassan jiki, ta ɗauki zafin jiki ko yawan gumi, tana da yawan sha'awa. Duk matar da ka ganta tana da a khafifatul haraka suke ce mata, tana da slow motion, Yawa a hankali, magana ma da yanga.
Wato tafiya sannu sannu.
Wannan Ba a baki na ba.
A guje ta.
Ni dai ina ba da alamomi.
Abin tambaya a nan kenan, ita kenan malam, wannan wacce take kalar marasa lafiyan, ita ma a Na'am, Allahu akbar.
Tana da yawan buƙata wannan. Wadda ka ganta kuma zarqa'ul aini ko idan ta irin idan mage, light blue ne idan ta. Ita ma wannan sun yi maganar. Tana da duk wadda ka ganta mai yawan murmushi, tana magana za ta zargwaje ma baki. To wannan wadda za ta ga tana yawan taɓa mamanta, ko ta ji ta sa hannu a wani wato jikinta, private part nata, ba ma ta san sanda take taɓawa ba. Alama ce tana da yawan buƙata. Wadda ka ganta kowane lokaci sai ta kwana 15 tana mazi. To alama ce wannan tana da yawan buƙata. Ko wadda zaka ga tana yawan yin magana aure ko saduwa aure ko wani abu da ya kama da haka. Ko kai sauran da ta zo zance kawai magana ta Aure, saduwa, ya za kaza, to tana da yawan buƙata.
Aure.
Wannan ba za mu ce 100% haka bane 100%, amma mafi yawa suna faruwa a haka.
To yanzu kenan malam, a kasa na gyara hula. Yanzu su waɗannan idan mutum shi kuma ya riga ya san rago ne, langwai ne da shi, ba ya ci ya ƙoshi, kenan yayi takatsantsan?
Ba matansa bane ba wallahi. Wallahi ba duk wanda ka ɗauka a nan za ka ƙare wajen masu maganin gargajiya na maganin jigarau. Shi ne magana ta gaskiya.
To kenan yanzu malam, mutum ba zai iya nuna shi namiji ba ne idan ya haɗa su ya ba su shawara ya ce to ni ga yadda Allah yi ni, amma dai ai ka shift ai ka haƙuri?
Haƙurin me? Ai mace za ta iya haƙuri da abinci. Amma ba za ta haƙura da wannan al'amuran ba.
Subhanallah.
Kuma babban kuskure ya zama shekarar ka 47 ko 50 ka auri 'yar shekara 16 15. Ai ka kashe kanka. Shugaban mu sallallahu alaihi wasallam khususiyarsa ce, shi daban ne, ba a haɗa shi da mutane. A ina ba an ana magana irin wannan ba a kawo shugaba. Shi komai nashi na mu'jiza ne. Amma kai kana da mu'jiza?
A'a na.
Shekarar ka 60 saboda kana da kuɗi, kai mai gidan mai, ka je ka aure shekara 15, wai kai ka aure minti 5, minti 2 ka gama abin da kake yi. Ita kuma lokacin ko kistata ba ta ba.
Ko mutum yana cin apple?
Ko gwarba yake ci ba apple ba. Kaga wannan gaba ɗaya ka kashe. Ai ka ma jefa ta tafi maza.
Subhanallah.
Malam fanki hun nisa al'akfa. Ka auri misalin ka tsoho, ka auri tsohuwa. Yaro ya auri yarinya. Amma tsoho ya auri yarinya. Sanda ka kai 70 ta zo 25 tana ƙololuwa, kai kuma ka riga ka gama week. To ya za a yi kenan?
Kuma lukuti ma zai iya auren lukuta ko?
Eh, to ba baki na ba.
Siriri. To hala, to Allah
Kar a ce ba reproduction ake cewa ko mu ba kamfanin zuba lokuta yayi bane. Amma a tsarin ɗabi'a. Lukuti kar ya auri lukuta. Ɗan lukuti ana buƙatar ya auri siririya doguwa. Haka tsarin yake a ilimin ɗabi'a aure. To shine za ku ba da iri mai kyau. Amma kana ɗan lukuti gajere, ka auri ɗan lukuta gajera. To kaga ai ka lalata mana environment. Environment ɗin ya lalace ai gaba ɗaya. Za ka ga waɗanda ake haihuwa kamar ka kife da kwando.
Allahu akbar.
To sai a san rubanya. Yanzu ni. Shi yasa.
To ai kai malam yanzu kai lukuti ne ko siriri ne?
Eh?
A to ai
ni ma dai yanzu ban san ko menene ne. Amma dai ni kaga kamar dogo ne.
Amma ba ɗan lokaci ba. Amma ko ba zan aure gajera ba.
Na'am. Yanzu duk wayanda suke tura saƙon gajeriya ce yau da ka ba da.
A'a, ni ban ce haka ba. Wata rana 2019 a jami'ar Ahmadu Bello Zaria.
2019, na'am.
Muna wani program akan harkar aure haka. Sai ake cewa dogo gajera zai aura. Ina ɗaya daga cikin wannan na ɗaga hannu na ce wallahi ni ba zan aure gajera ba. Ana son a saba. Saboda auren gajera ta wani fannin kuma akwai wasu illoli. Kana dogo ka aure gajera, akwai wasu illoli da za ka iya fuskanta da wasu ciwuka wanda ba za a ji su a baki na.
To gajeriya fa ta aure dogo?
To ai da aka din ne dai.
Shi ma?
A idan amma ba fa haramun ba ne ba wannan. Masu suka sauraro, ba fa haramun ba ne. Kuma wannan ba wai ra'ayi ne kawai. Kai ma za ka iya ɗauka. Kowa ai Allah ma cewa ya Allah ya ce a Qur'ani ma.
Malai ku ne malamai.
Ha?
Ni yanzu ma wani lokacin ne karatu ya ce ba idigami ba gunna.
Ni ba ma idigami wallahi, ni ma wahalar rayuwa ta sa duk ayoyin manta su nake wallahi. Bari in tuna ayan nan. Fanki ma babala kuma Auri wadda ta kwanta ma daga mata.
Na'am, minan nisa.
Yan lokuta kake so ni a ra'ayina. Ina da irin macen ni ba na son siririyar mace. Ni a ra'ayina.
Na'am. Siririya ko tsililiya malam?
Eh. A wannan kuma kai da su ba za ka ƙara ja mun abin nan ba. Ni a ra'ayina kenan. Amma kuma zan iya aure wadda take siririyar ma. Amma dai wadda na fi so a ya zama kina ɗan jiki dai. Ka gane?
Na'am.
Kamar kai tun da dama mun yi magana da kai ranar ko?
Eh, ta sirri ba?
Eh.
Ta sirri ba?
Tun da na faɗi nau.
A'a.
Sai na faɗi naka.
Ai an ce waƙa baki mai tafi daɗi. Ka bari ni ma rana ta zo in faɗi. A'a. Ai yanzu malam abin da zaka faɗa ka fahimta zai iya ka manta wani abu.
A'a.
A'a malam.
Tun da na ce ina son yan lokuta.
A'a.
To kai.
Ba nake so?
Eh.
To ka gani?
Zan ko faɗa.
Eh, mai saurare idan ya ci gaba da bin mu bai yi ƙasa a gwiwa ba, a kana rediyo zai ji an fayyace komai. Yanzu malam kun ji kamar wanda ya siffanta. Kuma
Ni kuma me za ka ƙara maimaita wannan kalma?
Sai dai ba a sani ba fara, baka, a wace kabila, to Allah ne masani, amma a ci gaba da bin mu.
Dan jarida, to ba za a bugi ciki na anan wannan ba. Allah ya mana rahama.
Abi abi malam, tambaya ta ƙarshe za mu amsa kawai.
Na'am.
Saboda lokaci ya riga ya tafi. Salam, a bani shawara. Na je wajen wata yarinya.
Na'am.
Shirin a unguwarmu malam. Amma ƙanin babanta ya daina kula ni. Haka ma ƙanin babarta shi ma ya daina kula ni. Malam, a bani shawara.
Duk auren da ya zama da irin wannan matsalar, in shawara zan baka, ka tafi kai aure, ka auri wanda iyayenta suna son ka. Ƙanin babanta, ƙanin mahaifinta, uwa suna son ka, ya tana son ka, ya fi alheri. Amma za su yi ta kunna ma fitintunu da yawa. Za ka zo ka aure ta, amma ta haifa ɗa ta je ta taɓa ƙanin baban ya doke shi. Kaga babu daɗi. In ba a son ka kawai ka yi haƙuri. Ga yaran nan da yawa. Ka koma wajen wata. Shine shawarar da zan baka na gaskiya. Wallahu a'lam.
To, salam malam, ni da mijina ya nuna mun haɗu, ya nuna mun ƙauna. Muna zaune lafiya, baya son ɓacin ranmu, ba ma son nasa. Amma yanzu wulaƙanci yau daban na gobe daban. Ta kai yaron da nake goya ma idan ya shigo gida baya walwala saboda irin tsawar da yake mana. Kuma da ba haka yake ba. Sai na gano asiri ne bayan kansa ba ne. Ashe aure zai yi saboda matar da zai aura har gidana ta zo ta yi min barazana sai ta raba ni da shi. Don Allah malam, so nake a bani addu'a ko wani sirrin da zan yi masa a asirin ya fita daga jikinsa ba tare da ya gane ba, saboda baya cin komai to daga hannuna. To, saƙon da yana da tsayi, amma dai a ƙarshe ina son zama da mijina da ‘ya'yana. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Eh, to wannan da na sani ta ƙarshe na faru.
Kamar ya?
Eh, Allah ya ƙara wa malam lafiya, sai aka full stop.
Allah sarki.
Eh, kai kuma yake ce da mai karanto tambaya.
To da mai karanto tambaya.
Na gode malam. Yawwa.
To ai shawarar da zan baki.
Na'am.
Zan baki addu'a kuma zan koya miki dabara.
Na'am.
Kar matsala ne babba.
Na'am.
Namiji zai kara aure.
Na'am.
Mace ta hana shi.
Na'am.
Ba a hana namiji ƙara aure da barazana da ihu da wulaƙanci da rashin dafa abinci, rashin magana. Wannan ƙara tabbatar da shi yake sai ya nema. Namiji fa namiji ne.
Na'am.
Kar ku ga kuna yi wa maza wulaƙanci ana yana ta lallaɓa ki, a'a wallahi plan ne kawai irin na namiji.
Na'am.
Ya san kawai mace kawai mace ce. Har kuka zai zo ya miki, ki masa wulaƙanci ya ƙi haƙura, ki ke kira ki ki ɗagawa. Ana zaune shi ya san akwai lokacin da kira ki ta kiran shi yana rejecting, kina kuka.
Na'am.
Namiji kenan. To ba a masa haka.
Na'am.
Abin da ya fi kamata, lallaba shi, namiji lallaɓawa yake so. Kina lallaba shi sai ya ƙi auren kuma sai ya haƙura. Amma ki sani duk namijin da ya yunkura zai ƙara aure kika hana shi, to ko fa da ya yi auren nan ko ya je ya riƙa neman mata.
Na'am.
Dole sai an yi ɗa. Saboda ke ce ya rasa wani abu da yake buƙata a wajenki. Kuma shi ba zai iya gaya miki ba.
Na'am.
Ko baya jin daɗi mu'amalar zama da ke, ko ba ki iya girki ba, ko ba kya mai tsafta, ko kuma kina zama da rigar ƙirji taɓare taɓare, ki baje jikinki yana gani har ya daina sha'awa. Duk wannan zai kawo. Kamata ya mijin kullun ya riƙa cewa wai ke ni fa ban gane miki ba, kullun cikin hijabi kin lulluɓa komai, ta ce to komai kuma komai a bayyana zaka gan shi.
Na'am.
Saboda shi ɗan adam abin da ya saba gani rena shi yake, abin da baya gani shi yake mararin ya kalla.
Na'am.
Habbu shay'in ila al-insani ma muni'a. Abin da ka hana ɗan adam to shi yake so. Kullun ki sa hijabin ki, in mijin ma ya taho misali kina sane, a ki rurrufe.
Amma idan ransa ba ɓace ki ba.
Eh, sai ki rungume kayan ki kawai.
Yawa to na'am.
Misali ba fa ina nufin ba ki je ki nemo zinduma zinduman hijabai ki ce kin ji karatu a wajena ki lulluɓa, a'a, sai wani condition ya faru.
Na'am, a cikin gida. Na'am. Na'am.
Sai an ga wani yanayi, kar ki zama kullum rigar mamanki a baje. Zai tsane ki da Allah, zai daina sha'awar wannan ya koma yana sha'awar wanda suke a rufe. Kamata ya zo ya riƙa ganin ki ko shi ma har ya riƙa jin a ransa ita wannan ba ta buɗe jiki. A'a, akwai lokacin buɗewa, sai me sai me sai za a yi kwanciya.
Na'am.
In za a yi kwanciyar ma, cire kayan ma dan Allah da salo ake yi.
Na'am.
Ba ki zo gaban miji kagarara ki ba da kwa ki ƙwaya kaya ki da Allah, ba haka ake.
Ko da sauri ake.
Saurin me? Kada ya zo sauri yanga ake a nan.
Na'am.
Cire kayan da salo ana juye-juye.
Na'am.
Imana hijabin ma sai an kusa sakan 30 kafin a cire. Amma ka san a karatun mu na baya mun hana sa jus.
Eh, ka ce banda sa jus.
Ai jus ai zai ɗauki dogon lokaci kuma kafin a cire.
Kafin a cire.
Eh, a abin da ya cire kayan na salo wanda shi kanshi cire kayan ma shi karan kanshi buƙatar namijin za ta iya kusan biya.
Na'am.
Ba kawai wai riga da zai zuwa kin a ki sha wani salo malam.
Na'am. Na'am.
Kai wai ko baka san yadda ake yi ba.
Ah, to malam, me zai haɗa ni da sanin yadda za a yi salo a shimfiɗar aure? Me zai ina ruwa na a yanzu? Ai ku ne malamai kuke yin bincike.
Bincike kamar ya bincike.
To ni ba na a gana salo.
Ni ma ban gane ba me kake ne.
Allah ya kara mana lafiya. To yanzu dai akwai wata addu'a da take tana zargin kamar ana mata asiri.
Wallahi ba ma lalle yin asiri yake miki ba wallahi.
Na'am.
Kawai
Ai wai ta zo ta har gidan ta ce ta raba su.
To ke makirci ne na mata.
Na'am.
Za ta wata ma sai ta kira ki ta ce mijinki je ya sai min nama.
Na'am.
Alhalin ƙarya ne dan ta haɗa ku faɗa. Makirci ne. Zan baki addu'a ƙarshe. Ai akwai kishiya da kishiya. Mijin gashi. Amma idan ke baki gane sharrin kishiya ba ko sharrin matan mijin budurwar mijinki, sai ta kore ki ba boka ba asiri. Mace ce matansa biyu, shi yana ta fafutuka ya adalci, kowace gidanta daban. Ɗaya sai ta kira 'ya'yan kishiyarta sai su zo. Suna zuwa sai ta samu nama, ta tattara kuɗinta ta dafa nama, shinkafa da meye, ta ba 'ya'yan waccan, ta ce ku zauna ku ci. Su ci nama su bankam, ka fahimta? Da shinkafan nan su siɗe. Ta ce wallahi in kuka gaya wa babanku kun ci wannan abincin anan ni da ku ne. Ita kuma sai ta koma ta je ta banki tuwanta kawai saboda makirci.
Na'am.
Ita su kuma can ana haka ana haka, yara sai su bar wajen babu su sai su tafi wajen wa Kishiyar babu suna jiwa sun san nama za su ci.
Ita kishi babu.
Ita kuma ta tara wannan kuɗin. Rannan ta ce ku gaya min ya aka yi ku ba kwa cin abinci a nan? Yaya aka yi? Suka ce ai wance ta ce kan mu faɗa.
Ta.
Ai da ta matsa ta ce kullun shinkafa da nama muke ci, sai ma mun batta a can. Ta ce a gidan? Ai ko mijin nan nawa ya zama munafiki, ya zama kaza kaza, ya zama kaza. Ashe ni ya zo ya banni da shin tuwo, ashe can waccan kishiyar tawa menene, ka san su ne na mata. To ana haka. Miji kuma bai sani ba. Wancan abu da take da kuɗinta take yi saboda karfa. Ba kuma cin abincin take ba, ɗayan take ba, dan ta kori wannan. To an taƙaice ma da ya zo ta dankan mai kwala. Ta ce Allah ya tona ma asiri. Ashe abu kaza kake bata, har da nama kake bata. Ai ya ce wallahi ban sani ba. Kanka ce kwabo ta auna mai mari.
Subhanallah.
Auren ya rabu, ya sake ta, sai daga baya aka gano ai kawai tsaban makirci ne da fulan na kishiyoyi. To saboda haka ke wannan mata ki kula. Kar ki yadda da cewa wai ta zo ta miki barazana, za ta miki komai don ta kore ki tun kafin ta zo, ke kuma ki fita.
Ita ta sha amarci.
A dama mana. Saboda haka bi mijinki a hankali. Je ki wata rana in yana kwance, ƙaƙaro kuka.
Na'am.
Ƙwallon ki ta riƙa zuba kan fuskar shi.
Na'am.
Ko ƙafa. Yana farka ya ga kina kuka. Ki riƙe mai ƙafa.
Na'am.
Kina mai gidana. Yi mana.
Na'am. A to ai.
Mai gida.
Na'am.
Ni ban hana kai aure ba. Ina son kai ƙara aure. Allah ne ya ce ko da ba kya son auren kuwa. Na koya miki makirci irin na 'yan mata.
Na'am.
Allah ya ce kai aure. Ni ban isa hana ka ba. Ni dai ina buƙatar Allah ya baka wadda za ta zo ta zauna da mu, ta zauna ni da kai da ita lafiya. Wadda ba za ta zo ta raba ni da kai ba, ka san ina son ka. Ba ni da wanda ya kai ka. Da kai na fara haihuwa a duniya.
Na'am.
Ba zan so a ce na fitar ga gidan nan ba. Nan shine gidana, ina son ka kuma ina ƙaunar ka. Amma ban san wani abu da nake ma ba, idan ina ma wani laifuka ya kamata ka gaya min in gyara, ni mallakin ka ce.
Na'am.
Sai ki fashe da kuka. Imana. Shi kuma idan shi ne ritaya. Ritaya.
Na'am.
Na wani wanda ba zan faɗi sunan shi ba. Wanda yake da zuciya.
Na'am.
Na san kowa ya gane me nake nufi. Saboda zafin zuciya. To dole zai sassauta wa zuciyarsa.
Na'am.
Sai ji tausayi. Wataƙila wannan magana da kika gaya masa idan aka yi dace. Sai ya ce auren ma na fasa.
Na'am.
Kuma matsalar ki kaza ce ki gyara. Namiji kenan. Amma in kika bi shi da hayaniya, ba za ki abinci ba, ka je amaryar tema. Mu irin mu'amala wannan?
Na'am.
Jewa zan ce ke budurwata, matata ta ce ba za ta yi min abinci ba, ga 100,000 nan. Na lakwa a yi min abincin sati ɗaya har ga kawo mu.
Na'am.
Irin mu masu irin zuciya haka wadda daman ba irin ku ba.
Mu to a tumu me kai mu ma ga har sai an je an yi haka, ina nake da 100,000 da zan bayar in ce aka yi mu abinci.
To ai ni ma faɗa kawai ne. Ban san ina Ban san ina zan nemo 100,000 nan.
Ala ai ko attajirai ne. Ko attajirai ne, amma dai ai wa kai malamai kuɗi yanzu. Amma dai ni Allah dai rufa asiri, a bata addu'a.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ta ɗazu da na faɗa.
Na'am.
Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ki tofa, ki shafe jikinki. In mijin kina masa abinci, kina tunanin an masa asiri, ki riƙa karanta falaki da nasi kafa bakwai bakwai a ruwa. Ki dafa abinci kowa ya ci a gidan.
Amma take brush.
Ha? Kai ki maka mai diseases.
Allah ya kara mana lafiya. To, ai wannan tambayar doguwar takarda ce malam.
Na'am.
Aka ce assalamu alaikum.
Na'am.
Fatan alkhairi. Malam, ina da samari guda biyu. Da mai mata da saurayi. Malam, na fi son mai mata. Matsalar ɗaya ce. Matar shi makira ce. Kuma tana bin boka. Ka gani ta shiga ta fita. Ta raba ni da shi. Kuma wallahi malam, yana mutuwar sona. Ni ma ina son shi. To, wannan shi kuma saurayin ba yanzu zai yi aure ba. Ni kuma ina son aure malam. Ya zan yi? Ina cikin matsala. Na matsu da aure.
To gaskiya in dai kin matsu da aure.
Na'am.
Duk yadda za a yi karki yadda mai matan nan ya salli.
Na'am.
A yanzu ba a wasa da saurayi. Da samarin ba su gano suna da amfani ba, amma yanzu sun gano Ashe su 'yan kaɗan ɗin ne. Ashe alamar tashin alkiyama da ake magana, mata za su yawaita, maza za su zama 'yan kaɗan, lokacin yayi.
Na'am.
Kai yanzu ƙididdigar da aka yi, duk mutum ɗayan za a bashi mace 50, sai kaga matan da yawa. To tunda ko aure kike so, duk yadda za a yi, kar ki kuskura ki bar wannan mai matar ya silli. Ga shawara zan baki.
Na'am.
Ba ma kirci ba ko boka ko tsafi. Ki riƙe Allahu la ilaha illallahu alhayyul qayyum.
Na'am.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum zuwa ƙarshe.
Na'am.
Ki riƙa yi falaki da nasi kina yi, ki riƙa kula uzbi rabbil falaki, Allah ka tarwatsa wannan makircin wannan mata, tuk tuk, kula uzbi rabbin nasu zuwa ƙarshe. Kina gamawa ki shafe jikinki, Allah zai tarwatsa wancan makirci da take so ta yi miki. Sannan abin da za ki gane ke wannan mata, wai makircin nan ma da Allah duk ƙaryar banza ce. Macen ita kanta ita ce makiras. Ke ma ki koyi makircin na halal, ki koyi kissa ta halal. A yan koke-koken nan mijin kawai ki ta masa kuka, wallahi sweetheart, in dai ka aure ni sai na mai da kai mai martaba. Sweetheart, ni wanki ma zan riƙe maka, abinci zan baka a baki, ƙaunarka nake yi, haba rabin rayuwata, ya kamata ka zo mai aure, zan faranta ma rai. Na san ba a baka haƙoƙi da yawa, haƙƙin da ya kamata a baka a gida ba shi ake baka ba. Masoyi, ka yadda ka zo ka aure ni. Idan kina gaya masa wannan kalaman, to kina masa kissa da kisisina, ko da tana asiri, ke ma kina asirin da zaki mallake shi. Amma ba zai yi ba matarsa, ni Allah ya kiyaye, Allah ma ya kiyaye.
Na'am.
Matata Allah ya tsare, ta rinka gasa min azaba dan zan ƙara aure. Sannan kuma ke budurwar da zan auro, ke ma ki gaso min azaba. Nan gaushi nan gaushi, ba ai matsala kenan.
To ai malam, ita jarraba ko na ji malamai kun ce aka jarrabe ka ka daure.
Eh, da mata zaka daure? Kai ka san wai fitinan mace kuwa?
A malam, to na ruwa na da ita.
Nan fa na ji rahoto limamin juma'a, ɗaya daga cikin iyayenmu, matar ta bi shi da madoki za ta doke kan.
A malam, na da ko dai abin in za a je Na'am.
ƙara aure zai yi. Akwai matar da kuma yadda na ji ana magana, liman da na juma'a, kai babana ma liman ne, suna cewa ina taɓa limamai. Babana ni ma limamin ne.
Na'am.
To amma wallahi wani baran juma'a kullum mijinta yi. Sa sai ka ji kirif ta sa kwado.
Kuma ba ƙarin karatu zai mata ba.
Mutunan matan ce. Suka yi ta kokoyi, ta kyar Allah ya taimake shi. Ana ci ana jiran liman, liman mata ta kulle shi.
Subhanallah.
Magana ta ji kishin kishin, ana ba ta da kirki, za a ƙara masa aure.
To ai da ya taba ina ba ƴan na'ibi bace.
Yan me? Ai wala ko ƴan ladan ce. Karɓi da matan nan za ka ƙara musu aure. Mutunan mata matsala gare ta.
Allah Na'am.
To ke ina baki shawara. Ki addu'a, sannan kuma ki ci gaba da maganganu masu daɗi ga wannan mijin da kike so ki aura.
Na'am.
Ki rabu da saurayin can.
Na'am.
Ba aure zai ba.
Na'am.
Ga wannan mai mata shine wanda ready made aure zai.
Ko yana da saje shi saurayin da
Ko gashin baki gare shi irin nan. Ki rabu da shi. Allah ki samu wanda zai aure ki.
Allahu akbar.
Allah ya mana rahama.
Amin. Malam, ina da tambaya.
Na'am.
Dan Allah, idan mutum ya ji sha'awa sai yayi wanka?
A ba sai yayi wanka ba. Amma sha'awar wacce? Sha'awa kala kala ce.
Na'am.
Sha'awa, akwai sha'awa ta abinci, akwai sha'awa ta biyan buƙata.
Na'am. Na'am.
Idan ya zama sha'awa ce ta biyan buƙata ta ɗabi'a gariza.
Na'am.
Dan ka ji sha'awa, ai alama kana da lafiya ne, alamar kina da lafiya ne.
Na'am.
Ba sai kin yi wanka ba.
Na'am.
Ke ko ma kalle kalle kika yi, ko kalle kalle kai, ko surutai kai da matarka, kuka tada hankalin juna har wani abu ya fita, ba sai an yi wanka ba. Sunan wannan abun mazi, kawai tsarki za a yi. Kai miji da mata ma su je su ka ya halatta a yi runguma.
A haba ma.
Wallahi ya halatta. In kana da mata ka runguma matarka halal ne a musulunci.
Bakar fata ma?
Ko fata ce halal. To in an sami irin wannan, ka fahimta, sai wani abu ya dan fita, sunan shi mazi. Da Allah ba wanka ake ba, kawai tsarki za a yi. Kawai abin da ake yi wa wanka, mutum ne ya mafarki yana mu'amala aure da mace, sai ya fitar da wani abu mai kauri. Warinsa kuma yana warin hudar dabino ko kwai mai kauri fari. Kuma in zai abin da zai fita da izo yake fita, zit yake fita da zugi, ba dalalalala yake fita ba. To duk abin da ya fita wannan shi muke cewa almaniyu ko maniyi. To shi sai an yi wanka. Amma wancan maziyi sunansa fari ne tsinkakke.
Na'am.
Sannan yana fita sai sha'awa ta faru yake fita shi dama. Shine wai mata ma suke ce masa ni'ima ina ga. Da turanci ana ce masa female ejaculation, shi tsarki ake masa. Allah ya samu dace.
To, ga wata tambaya aka ce salam malam. Dan Allah a saka ya sunana.
To.
Ina roƙon a sanar da wannan a 'yar shekara 17 ɗin nan za ta iya auren yaron shago? Kuma a ina take? Shin iyayenta za su iya aurar da ita nan da wata 8? Ka san ko wata tambaya da muka taɓa karanta?
Na'am.
Wata yarinya tana son aure 'yar shekara 18. To shine wai za ta iya auren yaron shago?
To kai mu kamalai ake cewa ko kuma Dillalan mata ne mu Mu ba masu dalilin aure bane ba.
Dillalai. mai dalilin aure.
Ka je ka duba yarinya kusa da kai.
Na'am.
Wadda ka ganta ta ganka, ba wadda ka ji mun yi magana a rediyo ba. Shine gaskiya. Yanzu mu ɗauki lambar ta mu ce ga ka, sai ka je ka haɗu, sai ka ce tana da waskataccen baki, kai ba za ka aura ba, ko kuma ni da ɗan jarida mun haɗa baki mun cuce ka ko?
Gaskiya.
A'a, duba wadda ta maka, wadda ka gani, wadda ka yaba, sai ka aura.
To.
Wannan shine. Amma nan dai filin tambaya ne, ba a buɗe department na haɗa aure ba.
Na haɗa aure ba?
In ma an fara haɗawar ai kai za mu fara aurarwa.
Shi wanda ya turo tambayar?
Eh, wanda yake jin na ba?
Yawa to alhamdulillah. Malam naji ka ce duk namijin da ya taɓa jikin mace ba zai aure ta ba. Ni kuma gashi saurayi na yana taɓa jikina kuma har yanzu muna tare. Malam, ya zan yi?
To abin da zaki Shi ne tunda ba za ki ji magana ta ba.
Na'am.
To da dai wata bakan magana zan faɗa, amma dai bari ba zan faɗi bakan magana ba.
Na'am.
Gaskiya ne, ba na ce duk wanda ya taɓa hannun mace ba zai aure ta ba, ba haka nake nufi ba.
Na'am.
Ai a wannan zamanin ma ba wanda zai ce bai taɓa taɓa mace ba. Ba zai yiwu ba. Dole za ka taɓa ta ko larura ko wani abu. Amma akwai taɓawar da rungume-rungumen da shafe-shafen da in saurayi da budurwa yana yi, to kai ke daman kin san ba zai aure ki.
Na'am.
Kullun ya zo, baby, ki sako zindume man hijabin nan, magana sa kenan. Amma kina zuwa wani abu ake daban.
Na'am.
Akwai wanda ya gaya min, ni yake gaya min wai abokinsa shi ma, wai idan za su je zance, budurwa tana fitowa ne ba komai babu a jikinta sai ta sa dogon hijabi.
Na'am, kuma ba zafi ake ba?
Ba ina zafi?
Na'am.
Kawai za ta sa saboda a sheƙi aya.
Subhanallah.
Tana zuwa sai ta buɗe hijabin nan sai ta rufe shi.
Shi.
Shi. Sai ta shegantaka a ciki. To yanzu wannan wanda suke irin wannan abu.
Na'am.
Dan Allah malam, ka ce za a yi aure? Ba za a yi aure ba. Wanda yake son ki aure ki.
Na'am.
Ba zai ko rungume ki ba zai ba.
Na'am.
Ba zai rungume ki ba.
Na'am.
Wanda yake son ki za aure ki ba zai ce turo min mama ba. Ka san yanzu samari da 'yan mata wai turo min mama. A'a, ba haka ake cewa ba. Abin da ake cewa baby turo min hoton ki a WhatsApp.
Na'am.
Sai ta turo hotonta. Ga ta nan sai ya ce kai wow wow ake cewa.
Wow wow.
Sai ya ce wannan karo wani wanda ya fi wannan kyau. Duk ba wannan yake so ba. Ki cire mamanki ki turo masa. Ke kuma kanwa sharu kan.
Na'am.
Saboda zuga soyayya ki dargwaje riga ki tu malam. Subhanallah. Ka san muna tare da 'yan maza. Akwai wanda shi kuma kiri-kiri ina wajen yake faɗa hoton 'yan mata ne daga wadda ta turo mama sai wadda ta turo abu kaza a wayarsa ɗingim ya tara sai ta kallo.
Kuma ba gani zai gane yayi wa'azi ba?
Eh, ba wa'azi zai ba, ina ga nasiha zai yi. Wani ana magana ya dura a wayarsa yana kallo, ita kuma ta turo masa, ke kuma saboda ke sakarwa ce kawai za ki riƙa tura namiji hoton tsiraicin.
Malam, so fa yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi, amma matsala ce ki ɗauki hoton mama ki tura saurayi.
Subhanallah.
Ba a gogewa. Duke me?
Fulani.
To duke Fulani.
Eh, to.
Ba a goge wannan.
Allah ya rufa asiri.
Kar ki kuskura. Duk wannan wanda kika ga yana miki wannan ba auren ki zai ba. Wannan wanda yake son ki yake ta miki magana aure, kina sai nan gaba shine mai auren, ke kuma da yake shedan ya hau kanki. Ba auren kike so ba. A wanda zai zo ya miki soyayya, wanda na ji ma an ce wai yan matan wanda baya zuwa yana masa taba taban nan wai bai waye ba.
Eh, haka ne malam. To ai Eh, ai to Eh, Allah dai kyauta.
shi bai waye ba. ba zai runguma runguma ba. To Allah ya gafarta mana.
Amin.
Ina baki shawara duk wanda zai zo ku rinka runguma runguman nan, ki nemi miji in zaki nema. In ba haka ba kuwa zaki zo kina cewa ya yaudare ki, sanda kika ce ya zo ya aure ki zai ce Makaranta za shi, bai gama gini ba, a an haɗa shi da ƙanwar babansa, duk ƙarya ce, duk terminology ne na mutum ya gudu. Ko kuma ya ce, sai ya tambaya ya ce, me genotype ɗinki?
Na'am, jinin ta kenan.
Eh, tana faɗa sai ya faɗa akasi, ya ce sikila za a haifa, shi kenan ya gudu. Allah ya mana rahama.
Ina fatan duk waɗanda suka turo tambayoyi wanda aka samu damar karanta kun ji abin da malam ya ce. Kuma Kanawa Rediyo da take ɗaukar nauyin wannan shiri ta yi namijin ƙoƙari domin bayyana muku irin waɗannan abubuwa. Wanda irin malamin da yake wannan a makaranta, to sai kaga 'yar uwa tana taɓa 'yar uwa. Malam fa kun gan shi nan, kai da kuke ganin sa kaza kaza ne. Idan babu wannan ilimin, to da yawa kuna aure da 'ya'yanku a sako su, amma ba ku san menene dalili ba, za su iya faɗa muku ba. Muna fatan za a yi taka tsantsan. Ku fito ku bayyana 'ya'yanku gaskiyar lamari. Turaren da za su sa a ɗakin miji, yadda za su cire suturar su, yadda za su yi kwanciya, yadda za su yi tafiya, yadda za su yi dukkanin wani abu. Wallahi ɓoye wannan al'amarin zai sa wata a can waje tana garari ta ƙwace mijin. Ke kuma nan an bar miki gangar jiki, amma zuciyar tana hannunta. A kiyaye. Malam mai saurari, sallama.
To, assalamu alaikum.
Kana da damar turo da saƙonka a waɗannan lambobin waya: 08144613030, ko kuma 07033568676. A madadin na ga Malam Naziru ya rako ko?
Eh, babban escort kenan.
Babban escort na ga ai.
Ayo, ai ni ma nan gaba da jami'an tsaro zan riƙa.
To ai malam, yanzu ma dai ai akwai na sirri.
Ha?
Akwai na sirri.
A wanda za su riƙa
Ni ne dai kawai tunda bani da komai, kaga da ka niyyar jakata kawai.
Kai ma za mu baka.
To ina godiya malam. Sunana Muhammad ai Muhammad Asoke Lefe da na ja aka da shira daidai wannan lokaci nake cewa saduwar alkhairi.